Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 18, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Edad ya amfani da wannan fasaha ta Immortal Dragon duba wajaje masu sinadarin Nature Energy. Nan da nan ya ga manya-manyan filoli na haske kusan guda 100 sun tashi daga sassa daban-daban na duniya. Waje mai suna Black Fly waje ne wanda yake ƙarƙashin daular Denizawa. Luffy waje ne wanda yake ƙarƙashin Bayir Empire. Blinder waje ne wanda har yanzu ba a gano shi ba. Haka dai sunaye sunaye, can daga ƙarshe ya ga wani suna mai suna ma Dragon Shell. Babban guri ne wanda yake ƙarƙashin daula ta Dragon Order. Duk da yake cewa bai ƙaddamar da fasaha meditation ba, yana iya ganin waɗannan wajaje. Manya-manyan filoli ne suka tashi daga ƙasa suka fasa cikin sararin samaniya. Ga dukkan alamu wannan fasaha ta Immortal Dragon ita ma tana da nata hanyoyin da take gane waɗannan wajaje. A ƙarshen wannan jerin sunaye guda 100 ne ya ga an ba shi wata dama. Kana so ka zuƙe sinadarin Nature Energy da fasaha Immortal Dragon ta ji a waɗannan wajaje? Eh, a'a. Tunin ma Edad ya daki eh, kafin ka ce mai wannan haske ruwan zuma ya zo ya kewaye shi. To a nan muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Da fari ya ɗan kasa gane menene yake faruwa, wannan hasken ruwan zuma me yake nufi. To amma yana ma cikin mamakin ne hasken ya fara shiga jikinsa a hankali a hankali. Kai tsaye hasken yake ƙarasawa ya je ya tattaru a daidai inda ya kamata a ce shekarunsa ne na rayuwa suka rage, shekarun longevity da yake nema. Mataki na biyu da na uku wanda ake bi tuni shi ya riga ya tsallake su. Kai tsaye ba a jima ba sai kawai ya ga wani akwatin ya ƙara bayyana. Ka samar da sinadarin Nature Energy har na shekara 2, awanni 17,280. Adadin dungeons da ka zuƙe guda 100. Za ka iya amfani da wannan Nature Energy ɗin ka ƙaddamar da shekaru na longevity wanda za su ƙara maka tsawon rayuwa. Amma yanzu shekarun da kake da su daƙiƙa 32 ne kacal suka rage. Waɗannan wajaje da ya zuƙe su ne dungeons ɗin, wasu da masu su, wasu kuma ba ma bu masu su. A cikin ransa akwai wata ayar tambaya da take ta kewayawa, yanzu masu su yaya za a yi kenan? To amma dai ture tunanin daga cikin ransa. Ya yi tunanin abin ya tsaya a haka kenan. To amma kuma a daidai wannan lokaci sai an kara cewa wannan fa haske ruwan zama da ya kewaye shi bai fa tsaya ba. Da farko hasken ya sa yana jin daɗin jikinsa. To amma kuma a hankali a hankali sai ya fara yawa. Da abin da ya yawa tabbas zai jawo cutarwa. Kafin ka ce mai wannan hasken sai ya fara dukan zuciyarsa da huhunsa, yana dunƙulewa kamar wata guduma, yana kai duka sassa daban-daban na jikinsa. Nan da nan ya sa numfashin Edad ya fara sama yana ƙasa. Idanuwansa suka juye jajawur kamar wani ɗan jaririn aljani. Gashin kansa mimmiƙewa yayi. Edad ya ji cewa yana fa buƙatar ya tsayar da wannan fasaha kafin wani abu ya zo ya faru wanda bai shirya ba. To amma kuma bai ma san yadda zai tsayar da fasaha ba.
Wannan ne lokaci na farko da ya amfani da ita, kuma dai a cikin bayanin fasaha nan babu wasu hanyoyi da za a tsayar da ita.
Kai ka ce wannan matsala da ya shiga bata isa haka ba. To amma kuma kwatsam sai ya ji jikinsa ya fara ƙaiƙayi, irin ƙaiƙayin nan mai yaji wanda za ka ga wani lokacin sai ka sa wuƙa ka fara kartar jikinka. Da farko ba abin bai ɗaɗara shi da ƙasa ba, zai iya jurewa ya daure. To amma kuma daga bisani sai lamarin ya fara canzawa. Duk wajen da ya sosa sai ya juye ya koma ciwo, kamar irin an karce shi ɗin nan, wajen ya ɗuri ruwa. Wajajen da suke ɗurar ruwan da a ce za su daina ƙaiƙayin to da da sauƙi. To amma kuma duk wajen da ya ɗuri ruwan sai ƙaiƙayin da yake sai ya ƙaru. Irin ƙaiƙayin nan da ko da ka san kana cutar da jikinka ba za ka iya daina sosawa ba. Wannan dalili ya sa Edad ya laluba ya laluba gefensa ya samo wani ɗan dutse mai ɗan kirci-kirci ya kuma fara kartar jikinsa. To amma kuma al'amarin bai tsaya a iya nan ba. Waɗannan ciwuka wanda suke ɗurar ruwa kawai sai suka fara juyewa suna komawa kaushi kamar na bayan kada. Ba kuma wannan ba ne kaɗai, duk lokacin da suka yi kircin suka koma kamar na bayan kada sai ƙaiƙayin sai ya ƙaru. Kwatsam sai Edad ya fara fuskantar cewa ai al'amarin da yake faruwa kamar ma wannan wajen ne da ya ɗuri ruwa yake daskarewa, jinin da ya fara fitowa ta cikinsa ya sanƙare ya zama kamar bayan kada. Mamaki ne ya fara cika zuciyarsa. Menene yake faruwa? Mai fatarsa take nema ta juye? Ba jimawa gabaki ɗaya yanayin fata ta ɗan adam da take jikinsa ta fara juyewa tana komawa bayan kada, daɗin daɗawa kuma bayan kada ya fara zubar da jini. Zancen ma fa ya daure ba zai iya ba. Ba zai iya daurewa ƙaiƙayin ba, sannan kuma ba zai iya daurewa yadda fatar tasa take raɗaɗi ba. Kafin ka ce mai wannan ya fara cakawa kansa wannan dutse da yake hannunsa mai kurji-kurji. Sosawar da kartar jikin nasa ba zai yiwu ba, da haka ya koma cakawa kawai. Yana tunanin hakan kuma yana fata zai iya rage masa ɗan ƙaiƙayin da yake ji. To amma kuma kash, ba fa ba abin da ya ragu. Hasali ma al'amarin kawai sake ta'azzara yayi, sannan kuma jinin ya ƙara zuba. A ƙarshe dai kawai haƙura yayi ya kife a ƙasa yana gurnani. Bayan ɗan lokaci sai ya lura cewa to ai a halin yanzu jinin har ta bakinsa yake zuba. Ya kuma sa ganinsa ya fara yin dishi-dishi wataƙila saboda yawan jinin da ya zubar. Edad bai sani ba ko saboda caccakawa kansa wannan dutsen da ya yi a ko'ina a jikinsa, ya caccaka shi a ƙirjinsa bai sani ba, ya kuma taɓa zuciyarsa. Ba ma shi da lokacin yin wannan tunanin kafin dai ganinsa ya dishi-dishi ya kuma ɓace baki ɗaya. Bayan kimanin awa ɗaya ne ya farka, ya kalli jikinsa yana neman waɗancan karsaki da suka bayyana na bayan kada. To amma kuma abin da ya ba shi mamaki shine babu su, babu alamunsu. Babu waɗancan wajaje da suka ɗori ruwa, babu bayan kada kuma babu jinin. Adadin jinin da ya zubar ya ci a ce gabaki ɗaya ya fente ƙasan wannan kogo da ma ko'ina ne da yake kewayensa. To amma kuma babu shi, babu alamunsa, ba ma a maganinsa ma balantana ma a ma yi tunanin yana nan ko baya nan. Wani sabon allon ne ya bayyana da kuma wasu sababbin bayanan. Ɗaya daga cikin dungeon da ka zuƙe Wanda yake da suna Dragon Shell. Dungeon ne asali mallakar babbar ƙungiya da ake kira da Ancient Dragon Order. Sinadari na Nature Energy da yake cikinta ya haɗu ya surku da yanayin jikinka, gadon da kai a cikin jininka na ƙabilar Dragons. Kuma wannan Nature Energy ɗin shi ne ya ƙaddamar da canji a cikin jinin naka da ka gada na Dragons. Hasali ma saboda wannan ka samu ci gaba. Jikinka ya fara canjawa yana komawa asalin gadonka na Dragons. Saboda haka Dragon Elf ya samu ƙarin girma zuwa kaso 3 cikin 100. A halin yanzu kana da ci gaba na kaso 100 cikin 100 wajen iya gane sinadari na Dragon Magic. In dai Dragon Magic ne aka yi maka shi ko kuma kake so ka koye shi, to ka ƙara kusanci da shi da kaso 100 cikin 100. Yayin da wani zai koya a hankali, kai za ka koya da sauri, ba ka buƙatar ɓata lokaci. Daɗin daɗawa, ka samu kaso 1 cikin 100 na kariya ga dukkanin wata tsinuwa da za a yi maka da harshen Dragons. In dai za a amfani da yare ne na Dragons a tsine maka, a yi maka Allah wadai, to ka samu kariya kaso 1 cikin 100. Ka kiyaye cewa nan gaba wasu daga cikin sufofi na ƙabilar Dragons za su iya bayyana a jikinka. Wani dungeon da ka zuƙe daga cikin waɗannan guda 100n, dungeon ne kuma ma'ajiya. Ma'ajiya ce wacce take da bayi aƙalla guda 1000 a cikinta a ajiye. Shin waɗannan bayin kana so ka janye su ne su zama naka? Eh, a'a. Ko kuma kana so ne ka rabu da su can a wajen duniya su ƙare su bi iska? Eh, a'a. Kana so ka kashe su ne? Eh, a'a. Ko kuma kana so ka mai da su wajen ainihin masu su? Eh, a'a. Ragowar dungeons da ka zuƙo sun riga an finciko su, an danna su cikin hanyar shiga dungeon mafi kusanci da kai. A halin yanzu wannan hanya tana tsaye, an kunna ta a kimanin tafiyar kilomita 501 ta ɓangaren gabas daga inda kake. Idan har kana neman waɗannan dungeons, to an zuƙo su an danna su cikin waccan ƙofa, kuma idan ka shiga za ka tarar da su. Edward kawai shiru ya yi, za ka iya cewa abin ya fi ƙarfin ya yi mamaki. Bayanai ne wani yana bin wani, kowanne da damuwarsa, kuma kowanne yana buƙatar ya tsam ya ma yi kai komo da magana a cikin ransa wai ya ma gane me ma ake nufi. Bayan ya ɗauki dogon lokaci yana tunani, sai kawai wani abu ya bayyana a kansa. Wato wannan fasaha da ake kira da Immortal Dragon tana da sirrika ɓoyayyu wanda har ma sun wuce inda ya tunani. Duk da yake cewa bai sani ba ko mafiya yawan mutane ma'abota izza haka su ma suke iya zuƙe energy har na awa 17,280, tsawon shekara 2 kenan, cikin ƙiftawar ido. Har ma kuma su sa wannan energy ɗin ya zama ya riga ya shiga jikinsu ya dandake, kowane lokaci suke so za su iya ɗaukarsa su sa shi a shekarun izza da suka samar. Duk da yake bai sani ba kuma mafiya yawan ma'abota izza haka suke, to amma dai yana ji a jikinsa abin ba ma haka ba ne. Sirrin wannan fasahar ne ya ba shi haka.
Ba ma kuma wannan kaɗai ba. Ko da a ce wani ma'aboci izza zai iya yin haka, to amma shi fa gashi har ma samar da wani abu ya yi a jikinsa wanda ya fara juyar da shi, yana nema ya mayar da shi ƙabilar Dragon. Tabbas ya san wannan ba abu ba ne gama gari da aka saba gani. Ba ma tare da ya sani ba ya zuƙo wani dungeon, wanda wannan dungeon ɗin da ya zuƙo za ka iya cewa wata ma'ajiya ce, kuma har ma wai ga wasu bayi a ciki wanda zai iya yin yadda ya ga dama da su. Daɗin daɗawa an tattare ragowar dungeons ɗin an maka su a cikin wata ƙofa wadda a halin yanzu idan yana so har ma kwatancen inda take an masa. Cinikin bayi. Wato har cinikin bayi suke kenan a wannan duniya. Maganar ma ya bawa waɗannan bayi ya bar su a wajen masu su ba ma wani abu ba ne ba da zai yarda da shi. Kashe su kuma ya ma fi muni, har gwanda ma ya bar su a wajen masu su ɗin. Daɗin daɗawa ba zai kawai bar su a can su bi iska ba, shi ma dai a ƙarshe mutuwa za su yi, kamar ya kashe su ne. Saboda haka dai dama guda ɗaya da ta rage masa shine ya dawo da su ƙarƙashinsa tukun, sannan kuma daga baya in ya ga dama sai ya sake su. Ka karɓi bayi 1081, ka maƙala su, ka yi musu shaida da ruhinka. Waɗannan bayi za su ci gaba da zama a cikin wannan ma'ajiya ta dungeon tsawon lokacin da kake so. Yanayin ƙarfe da aka sa musu a jikin kwalarsu zai dinga motsi idan kana so, kawai ayyanawa za ka yi a cikin ranka ka ƙaddamar da shi ta hanyar tunani. Duk bawan da ya bijire maka za ka iya ayyanawa a cikin ranka ka tashi kansa. Kai sani cewa abubuwan da suke ajiye a irin wannan babban dungeon na ma'ajiya, tsufansu zai ragu har ya zuwa sau 5 daga yanayin yadda abubuwa suke tsufa a duniya. Shin kana son ka sa shaidar ruhinka a jikin wannan dungeon ya zama naka? Eh, a'a. Nan da nan Edad ya daki eh. A take ya ji wani ciwon kai ya tsaga masa ta tsakiyar kansa. Kai ka ce wani abu ne aka ɓoye shi a cikin tsakiyar kan nasa. Bayan ɗan lokaci wani zane ya bayyana a daidai gaban goshinsa. Wannan zanen ya yi kama da irin fulawan nan ta yara mata. Yana ta ƙyalli zanen. Bai daina ƙyallin ba sai bayan minti 1 kafin dai ya ɓace ɓat. Allon ya ƙara bayyana. Za ka iya shiga cikin wannan ma'ajiya ta hanyar amfani da wannan zane na hatimi da yake gaban goshinka. Duk lokacin da ka shiga, za ka biya life energy guda 100. Kai sani cewa lokaci a cikin wannan ma'ajiya ta dungeon baya tafiya daidai da lokaci a waje. Duk tsawon minti 5 a cikin wannan dungeon daidai yake da minti guda a waje. Hatimi, wato zanen fulawar da ya bayyana a gaban goshinsa kenan, shine hatimin. Har yanzu dai ba shi da tabbas akan abin da yake yi ko kuma ma yaya abubuwan suke tafiya, tunda yake dai har yanzu shi sabo ne a cikin wannan mahanga ta tsafi da ya shigo. To amma dai a cikin ransa kawai sai ya ayyana yana so ya amfani da wannan hatimi. A take sai kawai hatimin ya haske. Bayan ɗan lokaci ya ji wani abu mai ƙarfi, wata izza ta musamman ta fincike shi, ta jefa shi cikin wani waje. Barka da zuwa wannan ma'ajiya. Za ka iya amfani da ma'ajiya kaɗai lokacin da kake da 100% na life energy da kuma ƙwazon jikinka. Idan dai har akwai wata gajiya a jikinka ko kuma wani ciwo wanda ya sa stamina ɗinka da life energy ɗinka suka yi ƙasa, Ba za ka iya shigowa cikin wannan ma'ajiya ba. A kiyaye. Ka sani cewa wannan ma'ajiya dungeon ne wanda hanya guda ɗaya ce tak da shi. Za ka iya ɗebe abubuwa ciki, to amma kuma ba za ka iya ajiye abubuwa ba a cikinsa. Duk lokacin da za ka ɗauki abu daga ciki, za ka biya life energy 200. To a nan za mu dakata a wannan karatu na littafin Kundin Ɗan Masani. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.